Kofina Films Production, Abuja.
Daga baya kenan, bayan kin mallake shi, burinki ya cika, shine kike so yanzu a sasanta su da iyayensa.
Wai me yasa kwakwalwanka ta kasa fahimtar abin da nake gaya maka ne?
Saboda kai ma zuciyarka ta kasa ta fahimci abin da tawa zuciyar take ji.
Sadiq, duk abin da kake so a rayuwanka ka gaya min, ni zan yi maka.
Ki fito mana Jamila. Idan har ke kin isa masoyiyar ɗan Bala ne. Idan kuma ba soyayyan ƙarya kike masa ba, ki fito in ganki in kashe ki. In huta da wannan baƙin cikin da nake ciki.
Ba ni bane ba, ba ni bane ba, ba ni bane ba, ban aikata ba. Yau na shige kangin rayuwa, zuciya uku ba ka hadari. An yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona da jarabta wannan mai kuna. Sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe 'yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayo Allah.
Salamu alaikum.
Yalla bai, ɗan Liti ne.
Wani ɗan Liti kenan?
Mai gadin gidan Sadiq.
Ha, ɗan lafiya ɗan Liti, me yake faruwa?
Babu lafiya, ga Sadiq na ɗauko wuƙa zai kashe amaryarsa.
Ya kashe ta?
Zai dai kashe ta.
Ga nan zuwa ɗan Liti yanzu yanzu. Sadiq, wani irin hauka ne ya same ka haka?
Na ƙiyayya. Tare da bakin cikin rasa abin da nake so a rayuwata.
Wai mai taima ne kana son ka kashe ta ne?
A gurin ku take ba ta da laifi.
Da babu ta, da ban rasa masoyiyata Amina ba. Da babu ta, da ban rasa farin ciki na ba. Da babu ta, da yanzu ina cikin farin ciki da annashuwa da rayuwata. Da babu ta, da yanzu ina mai yin biyayya a gare ka. Da babu ta, da yanzu ina cikin sa albarkar mahaifina. Amma kalle ta da sama. Wallahi na yi alkawari sai na kashe Jamila a daren nan.
Ka yi haƙuri Sadiq, ka saurari abin da zan gaya maka. Abin da kake ƙoƙarin yi ba mai kyau ba ne.
A gurinka ne ba shi da kyau, amma ni a gurina ya fi komai kyau.
Ka yi haƙuri, gobe za mu sa a raba auren nan.
Ai ba ka da wannan ikon. Kama daina yaudarar kanka, saboda ba abu ne mai yiwuwa ba.
Sadiq kenan. A da kenan da ka sani. Yanzu ina da cikakken iko da zan iya wannan abin, har ma ya wuce haka. Sadiq, zo ka zauna ka saurari abin da zan gaya maka.
Lallai wannan auren akwai badakala a cikin shi. A ce tun daga daren farko ake ta faman tashin hankali saboda kawai ba a son juna?
Ai ni na riga na faɗa muku tun a lokacin na riga na yanke hukuncin zan zauna da shi a haka a zuciyata.
To amma irin wannan zaman aka samu zuri'a haka?
Da gudumawar matan kwamishina a faruwan wannan abin. Saboda a daren ranar, kwamishina ya kira shi kuma ya mishi wa'azi na da zai ratsa jini akan ya ci gaba da zama da ni a haka, don ba zan taɓa manta da abin da mahaifiyata ta faɗa min ba. Da na fito daga falo, kuka na ga kwamishina yana yi. To wannan abin shi ya kawar da maganan kisa. Muka dai ci gaba da zama a gidan a haka. Yana kallo na, ina kallon shi. Kowa dai na kallon juna, ba wanda yake yi wa kowa magana. Ana nan ana nan sai ga matar kwamishina ta kawo mana ziyara.
To Jamila, ina jin ki. Ai kin san ke mace ce. Kuma za ki fi kowa damuwa. Idan har kika ɗau lokaci baki aihu ba, akwai damuwa ciki.
To Anti Rukayya, ta ya zan yin aihu? Ni fa kwata-kwata ban san daɗin aure ba, ban ma san hanyar da zan bi ma in aihu ba.
Ban gane ba. Me kike nufi?
Babu wani abin da ya taɓa shiga tsakanina da shi. Kullum sai aiki da lissafi. Gashi baya dawowa cikin gidan nan sai tsakar dare.
Sai kuma kika ƙyale shi. Kika yi tamkar kamar ke baki da wata buƙata.
Kawai ina dauriya ne. Saboda da ko abinci na baya ci, amma yanzu yana ci. Baya zama mai magana, amma yanzu yana yi. Baya fita da ni, amma yanzu yana fita da ni.
Amma ya zama dole ne ki wani abu a kan shi.
To Anti Rukayya, yanzu me zan yi?
Kwantar da hankalinki. Akwai wasu 'yan dabaru da mata suke wa mazaje masu yawo ko ku su dama da daddare. Idan na baki, kya gaya min yadda kuka yi da ke da shi. Kuma wallahi za ki kira ni a waya na sani. Kuma sai za ki min godiya. Kuma tun daga ranar wallahi ya daina nisantar jikinki.
Dan Allah Anti Rukayya, to yaushe?
Kwantar da hankalinki.
Dan Allah Anti Rukayya, ki taimaka min.
To aiki Allah ya gaba taimakonki. Tunda Allah ya sa yana cin abincinki yanzu. Insha Allahu gobe zan kawo miki.
Haba Anti Rukayya, yanzu ne har sai gobe? Gaskiya ni har na zaƙu to ma goben ta yi.
To kin ji kike kuma. Kin wani fara zumburi ai sai in fasa.
To yi haƙuri, na daina. Ga abincinka nan na saka maka kan tebur. Na riga na ci tun ɗazu da na ga baka dawo da wuri ba.
Ah, har ka fito?
Na fito.
To shi kenan.
Ki haƙuri, ina sauri. Wallahi ana jira na ne.
Amma dai ka san ga abin karyawanka na riga na gama maka.
Ki haƙuri. Na makara. Shi yasa ba zan iya tsaya in breakfast ba.
To shi kenan. Allah ya da kai lafiya.
Amin. Ki shirya, idan na dawo yau za mu shirya mu je gidan yayan mu gaida su ko?
To shi kenan. Yaushe za ka da ƙarfe nawa?
Eh, yau kin san Juma'a ne. Ba zan jima gurin aiki ba. Gida zan zo in sallar magariba. Hmm? Zan tafi.
To shi kenan, a da lafiya.
Me za ki dafa mana a gidan yau?
Me kake so a dafa?
Irin na jiya dai nake so ki dafa mana. Saboda ya min daɗi sosai.
Haba.
Allah.
To shi kenan, na yau masu yafi na jiya.
Allah. Alright, sai na dawo.
To a da lafiya.
Bye bye.
Gaskiya na ji daɗin zuwan kunnan. Da za a buɗe zuciya na ku ga daɗin da nake ji a cikin shi, da ba haka ba.
Kai kake cikin farin ciki koko ne? Dan Allah kalle su. Wani sha'awa. Wai ke dole sai kin sai a bayansa ne?
Anti, ban ce ta bar bayana ba. Hmm? Da na ce ta zauna ai da za ta zauna.
To shikenan. Zo mu tafi. Mu je mu yi hira irin namu na mata.
Ni ma gani da ɗan uwana.
Wato yaya?
Na'am.
Ah,
Ashe kina da irin wannan maganin kika rabu da ni tun a farko?
To in banda abin ki ke ma. Ni na san kina da irin wannan damuwan ne.
Ai anti, wallahi baki san ma wani daɗi da na ji da abin mamaki ba. Da safe da zai fita. Kin san me ya ce ma?
Sai kin faɗa.
Aka ce, "Jamila, yau me za ki dafa mini?" Sai na ce, "Me kake so in dafa maka?" Sai ya ce min, "Ki dafa min abin da kika dafa min jiya. Dan yayi daɗi." Wallahi anti. Sai na ce mishi to shikenan.
To. To wa ya gaya bar cewa Borno gabas ne? Eh?
Ai anti.
Ai za ki kwantar da hankalinki. Ki ba da hankalinki akan abin da na baki. Wallahi sai kin gan soyayya iri-iri a wurin shi.
Ai anti, yanzu ma haka aikin gama ya riga ya gama. Saboda kin riga kin gama bani akalar shi. Wannan akalar ita ce kowane cikakken mai gida yake da shi.
To kwantar da hankalinki. Akwai wani wanda zan baki ma na kamshi ne.
Kai anti.
Wallahi idan ya shaka za ki zo ki bani labari.
To ko dai shi kika ba kwamishina ne ya shaƙa anti?
Sai yanzu kika sani?
A to shine ai na ga abin sai yanzu nake da ya ganewa.
To, kin ji zancen kenan.
Anti, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya bar zumunci.
Yaya, wallahi ni ba ma na so abin da zai kawo min tunanin tafiya ƙauyen nan. Saboda gudun abin da zai ji yanzu.
Bai kamata haka ba. Haƙuri za ka yi ka rinƙa zuwa. Kada ya ce dukkanmu mun manta da shi. Ko ni da kaga bana zuwa, ka san dalili. Amma duk da haka ina zuwa jifa-jifa, ko da in na je in na gaishe shi ba zai amsa ba.
Yaya, ni fa ban taɓa ganin uba irin ubanmu ba, wanda baya damuwa da damuwar 'ya'yansa.
Haƙuri za mu yi tunda Allah shi ya bamu, sai mu yi haƙuri da shi.
To, hakan ne. Amma dai gaskiya ba zan samu zuwa yanzu ba sai ƙarshen watan da zai kama.
Me zai sa ba za ka tafi ƙarshen wannan watan ba?
Yaya, garin ne ba daɗi wallahi, ba kuɗi.
Babu komai, babu komai. Bari zan ƙara maka inda zai ishe ka, amma ina so in za ku tafi, ku tafi da Jamila.
Jamila kuma. Yaya, kana ganin tafiya da Jamila ba zai haifar da wani damuwa ba kuma?
Insha Allahu ba zai haifar da damuwa ba, domin in suka gan ku da Jamila su ma za su ji daɗi.
Shikenan. Sai mu je da ita da nan.
Ta ko kai fa.
Ɗan ƙanƙanin lokaci sai na ji soyayyarsa ya fara shiga cikin zuciyata. Ƙaunar Sadiq a zatona shi ma haka ne a cikin zuciyarsa, amma a shi ƙiyayyata ne a dankare a ciki.
Ta yaya aka yi kika san haka?
Tun lokacin da na fara sa masa maganin a abinci ya ci, daga lokacin ya dawo ɗakina. A lokacin ne na fara samun kaina, na fahimci shi, ya fahimce ni, ya fara sona, na fara son sa. Har aka samu lokacin da wani abu ya shiga tsakanina da shi. Gaskiya na ji daɗin zuwa gidan yarka da muka yi yau. Tun da nake zuwa ban taɓa jin daɗi irin na yau ba, saboda ina jin daɗin hira da ita.
Ai dole ki ji daɗi, saboda kuna zama kuna munafurcin mu ba.
Wa ya faɗa maka munafurcin ku muke yi?
To idan ba munafurcin mu kuke ba, yadda kuke shigewa cikin ɗaki ku yi kus.
Yawan lokuta muna zama ne mai hira akan duniya, abin da yake tafiya a ciki. Yawancin lokuta kuma muna zama ne mu ba kanmu shawarwari. Wani lokacin kuma muna zama mu yi magana.
To an zo gurin.
To yanzu me laifin mutum, ko kuma in ce me laifin yanzu mata don ta yi min maganar mijinta? Ai ba wani abu ba ne.
Menene?
Wallahi ciki na ne.
Jamila. Me ya faru?
Ciki na. Ciki na Sadiq.
Me ciki yake ne? Jamila.
Sadiq, ciki na wai sha.
Menene? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ciki na.
Sannu ko?
Yawwa, ina jin ki, doctor.
Alhamdulillah, yanzu cikin naki ya bar ciwo ko? Yawwa. Sadiq, da fari dai ina taya ka murna da wannan abin alkhairi da ya samu amaryarka, wanda sanadiyan shi ne ya haifar da wannan ciwon cikin.
Wannan me kike taya ni, doctor?
Malam Sadiq, ina nufin amaryanka tana da juna biyu wanda sanadiyan shi ne ya sa wannan ciwon cikin.
Juna biyu? Kamar yaya?
Malam Sadiq, ina nufin matarka tana da ciki wanda shi ne ya sa wannan ciwon cikin.
Ba mai haka da ke ba, Jamila. Ba mai da ke zaki haihu ba. Ba mai da ni wannan cikin bana buƙatar shi.
Me haka, Sadiq? Yaya Allah zai azurta ka da abin da mutane da yawa suke neman shi ba su samu ba, kuma ka nuna baka so?
Saboda ba mu yi haka da ita ba, ba mu yi zaki haihu a gidana ba, kuma ni haihuwarta a gidana an cutar da ni.
Wanda kake so ka ce ne? Me kake nufi? Ta yaya za a yi kai mun abu kuma ka zo kana kyamata ta ta sanadiyyar wannan abu? Akan me?
Ni dai ko me na faɗa miki, wallahi ba na ƙaunar wannan cikin da yake jikinki, kuma ba za ki haife min shi gidana ba.
Me haka, Sadiq?
Me ruwanki? Matata ce ko matarki ce?
Tabbas imani da kaddara shi ne kaɗai min madogara.
Akan me za ka dinga ganin laifina? Me laifin mace da mijinta don ta yi ciki? Iye?
Dama na faɗa miki ina buƙatar in haihu da ke ne? Eh?
To kai haka kuka yi da Allah cewa idan ka zo kusa da ni ba zan samu ciki ba?
Me yasa a lokacin da ya shiga baki ƙoƙarin fitar da shi ba?
Ni ina da Allah Musuri ne da zan san lokacin da ciki zai shiga jikina? Ko ce maka aka ana shawara da mutum idan Allah zai bashi ciki?
Jamila, na faɗa miki ni dai bana buƙatar wannan cikin, kuma ba za ki haife min shi a cikin gidana ba.
To wallahi tallahi babu wani wanda ya isa a duniya na ya hana ni haifan cikin nan da nake da shi a cikin gidan nan, tunda cikin nan naka ne.
Ban ce ba nawa ba ne ba, amma ina son ki sani bana ƙaunar wannan cikin kamar yadda bana ƙaunar wacce take ɗauke da shi.
Sadiq, ka kashe ni. Tunda har yanzu ban cancanci ka so ni ba. Ban ga amfanin zamana a cikin gidan nan ba. Tunda har yanzu ban kai cikakkiyar mace a wajen ka ba. A baya baka so na.
Haka kazalika har yanzu baka so na har cikin zuciyanka. Ka yi duk yadda za ka yi da ni, amma ba zan gudu ba. Kar ka ga na gudu a lokacin nan a baya da kai yunkurin kashe ni. Yanzu ba zan gudu ba, babu inda zan je. Ina ƙaunanka kamar yadda nake ƙaunan ɗan cikina.
Kin yi a banza, domin ni biyayya kaɗai ce ta sa nake zaune tare da ke. In ba da haka ba, Jamila, da na jima da rabuwa da ke. Wannan cikin ko ki zubar da shi, ko ki san yadda za ki yi da shi. Ni dai na faɗa miki ba zan ci gaba da zama da ke da wannan cikin.
Ai ni in gaya miki, ni fa wanda ma kike maganin nan fa sun fai kaɗan.
Amma ai yanda ka faɗa sun yi yawa.
Aha, ba dai Jamila ta duka guda nawa na faɗa?
Guda 10 fa ka ce.
To, kacal fa 10. Ni yanzu in dai burina ne ai ki haifi ma yawan mutanen Arfa. Ni ai in juya nan duk inda na juya in ga jininki a cikin gidana yana yawo. A ce wannan ɗanki ne ni kika ba.
Ɗan Bala.
Na'am, Jamila ta.
Amma fa kana so na da yawa.
Ba ma da wasa ba.
Sai dai kuma ni na san so na yafi naka, na fi ka san.
Wai ma, ai yadda nake son ki ba amma iya kwatantawa. Amma kin zauna abu? Zan ci gaba da roƙon Allah shi tabbatar min da kalamanki. Yau dai a ce kin zama matata, in na shigo gida ke za ki rugo da gudu ki ce min oyoyo. Da na ji daɗi wallahi, burina da ya cika.
Ɗan Bala kenan. To shi kenan, in Allah ya yarda ni kuma na yi maka alƙawarin za mu cika maka gidanka da yara da ni da kai.
Allahu akbar, kuma daga ni sai ke ba kishiya.
Wow.
Wallahi Jamila ina son ki. Allah na roƙe ka. Allah na roƙe ka, Allah ka cika min burina. In mallaki Jamila a gidana a matsayin matata.
Rayuwata tana hannunka, tana hannun Allah.
Na'am. Gaskiya ne.
Kai ne farin ciki na.
Allahu akbar.
Kai ne annashuwarta, kai ne jagorarta, kai ne komai nata a duniya.
Kada yi mutane su fito za ki sa da daɗi ya sa in yi ihu.
Ka yi min abu, kuma ka zo kana ƙyamata ta a kan shi. To me laifi na akan wannan da abin zai shafe ni? A baya lokacin da kake jin daɗi, kake farin ciki, babu wanda ya sani. Amma sai yanzu da ka san ka zalunce ni, shi ne kake so ka juya min baya. Allah ka gani, kar a sani. Allah ka saka mini akan wannan bawa naka da yake so ya raba ni da abin da ka bani.
Ke kanki baki zame min abin alfahari a zuciyata ba? Ta yaya abin da yake cikin cikinki zai zame min abin alfahari?
Wallahi ƙiyayyar da kake nuna min ta yi yawa. Me yasa kai baka da afuwa ne kuma sannan baka da yafiya?
Lallai akwai matsala, Jamila, amma ki ƙara haƙuri. Kin san ba yadda Allah baya al'amarinsa.
Sannan kuma da za mu riƙa auna mizaninmu, saboda akwai hisabi. Dukkanin mai rai da kuka sani mamaci ne. Shi yasa Allah ta'ala da kansa yake cewa kullu nafsin za'iqatul maut.
Ina dai fatan lafiya ke tafe da ku kamar yadda kuka faɗa a baya.
Lafiya ce baba. To amma kafin mu faɗa maka abin da yake tafe da mu baba.
Ba ni ba ne ba, ban aikata ba.
Zuciya uku ba ga hadari, an yau kisa aka ce ni ne, rabana ka fidda ni a garari. Wayo ni wayo kaina, zuciya tana faman kuna, kuka nake a idona, da jarabta wannan mai kuna, ta sasari a jikina, duka ya sani da mota. Zargi ake wai ni na kashe ‘yata da hannuna. Haka zalika wai sun ce ni na yau kisan maman matana. An kashe mai gadi na ma, ya zan yi ne da rayina? Wayyo Allah. Yau na shige ƙangin rayuwa, zuciya uku ba ga hadari. Ba nan abin ya tsaya ba, sun kashe babban yayana. Tambayar da zan yi wa al'umma, mene nake nema duniya? Sai sani na yi kisan gilla ga 'yata da babban yayanmu. Ya jalali wal ikram, Allah ina roƙon afuwa. Kai ne ka ce dukkan tsanani sauƙin shi na nan tare da shi. Allah ka fidda ni a ƙarshe, kowa ya shaida ba ni